Masu yin hoto. Hoto shine wanda aka sani a wancan lokaci na sassaƙawa ko zanawa. A wancan lokaci babu hoto na kyamara, babu kyamara. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin hoto wanda aka zana ko wanda aka sassaƙa, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da shi, ba asura al-photographiya ba ko asura ash-shamsiyya ba, ba hoto na kyamara ba, ba hoto wanda ake ɗauka da na'ura ba. Duk da malamai suka ce ko da yake wannan ɗin babu shi a wancan lokacin, to amma akan lura idan illar da wancan yake da ita shi ma wannan yana da ita, to sai ai kiyasun far'i alal asli li illatin jami'atin bainahuma, a ɗauki reshe a mai da shi tushe saboda akwai illa da ta haɗa tsakaninsu. Kamar misalin kayan maye da muke da su a yau, ai a da ba su ba ne. Yanzu muna da kodin, muna da totalin da sauransu, muna da giya, muna da koken da dukkan sauran kayan maye. A zamanin Annabi kuma ba su ba ne kayan maye. A zamanin Annabi giyar da ake yi ta dabino ce, ta inibi. Wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. To amma tunda wannan kayan mayen na yau su ma bugawa suke, wa'yancan ma bugawa suke, sai aka yi kiyasi, aka ɗauki wannan aka haɗa da wancan, li'illatin jami'atin bainahuma wa hiya al-iskaru. Manzo kuma ya ce ma askara qaliluhu wa kathiruhu haram, duk abin da ke sa maye ko kaɗan ko mai yawa haramun ne. Kuma ya ce kullu ma kama al-khamru kullu ma kamar al-aqal, giya shine duk abin da ya lulluɓe hankali ya bugar, ko akwai shi a da ko babu shi a da, to wannan sunansa giya, domin yana bugarwa kamar yadda waccan giyar ita ma take bugarwa. To da wannan ne malamai suka ce hoto na kyamara in dai zai bayi zuwa ga abin da hoto na sassaƙe ko na zane yake bayuwa zuwa gare shi, to shi ma sai ya zama haramun. Sai dai duk da haka malamai sun togace a babin larura, babin passport, an gane ko? Waɗansu suna ganin har asuwar tizkariya, hoto na tarihi, ba wanda ake sakalawa a bango ba, wanda ake sawa a album a ninke. To sannan sai kuma hotuna na da'awa, misali kamar wannan abin da ake ɗauka na kyamara don a isar da da'awar musulunci, to irin wannan zai iya shiga ƙarƙashin babin larura. Amma in ba wannan ba, to duk abin da hoton jiya yake bayuwa zuwa gare shi, irin wanda hoton yau zai bayi zuwa gare shi, irin wanda na jiya ya bayi zuwa gare shi, to sai ya zama haramu. Ina fata an gane. To da haka shi hoto, kamar yadda mun sha faɗa mun nanata, shine asalin abin da ya jayi zuwa ga bautar gumaka. Gumakan duniya na farko daga hoto aka fara su, sassaƙe da kuma zane na mutanen ƙwarai, na mutanen kirki. Da tafiya ta tafiya, da ana hotunan ne don ake tunawa da su, don ake jin nishaɗi idan an gansu wajen bautar Allah. Kamar yadda hadisin Abdullahi ɗan Abbas cikin Sahih Bukhari ya nuna, da ya gusa da ya uka da nasara da wadda, duk waɗannan mutanen kirki ne daga cikin jikokin Annabi Adamu. Amma lokacin da suka mutu sai shaiɗan ya zuga ‘ya'yansu cewa ina ma ku yi hotunansu dan in kun gansu ku rinƙa tunawa da su. Aka yi hotunan da ba a ɗakin ibada ba, daga baya ya zuga su ya ce ina ma ku shigo da su cikin ɗakunan ibada, saboda in kun gansu ku rinƙa ƙara samun khushu'i. Sai aka shigo da su, ba a sanya su a alƙibla ba. Da tafiya ta tafiya ya sake zuga su ina ma ku kawo su gaban alƙibla, da yadda idan kuna sallah in kuka ƙyalla kuka hango su sai ku tuna da tsoron Allahnsu da darajarsu, sai kuma ku daɗa dagewa wajen bautawa Allah. Aka yi hakan, da tafiya ta yi tafiya ya ce ina ma in za ku roƙi Allah ku rinƙa zuwa inda suke don ku kama ƙafa da su. Nan ma aka yi, da tafiya ta yi tafiya shikenan sai aka koma ana bauta musu. To shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi maganganu kausasa akan hotuna, kausasa akan hotuna.
Kuma wannan ita ce da'awa ta sunna. Duk wani malamin sunna zaka ga yana da kausasan maganganu akan hotuna, musamman irin waɗannan, musamman na mutanen kirki da ake zatawa alkhairi, ko dai malamai ko shugabannin da suka kwatanta adalci a tarihin duniya. To galibi hotunan su su suka fi jan hankalin mutane zuwa ga girmama su da mutunta su. In tafiya ta tafiya, a koma ana yi musu bauta. Irin abin da muke gani yau ga hotunan shehunnai na ɗariƙo, an yi su maka maka, kaga mutum ya je ya durƙusa ya nemi su sujjada, kaga mutum ya je yana sumbanta su, kaga mutum ya zo yana kallon hoton Shehu yana ta kuka, zuciyarsa ta riga ta tafi. A madadin ya karanta Qur'ani, ya tuna da girman Allah, ya yi kuka, a hoton shehunnai yake kallo yake kuka. Wannan ya bayi zuwa ga ana ɗaukan haƙoƙin Allah ana ba su. Shi yasa mun sha ji ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, malamanmu suna alawadai da irin wannan, kada a yi musu. Kwana-kwanan nan ba a daɗe ba na ga wani kilif na Malam Jafar da ya kewaya na karatun kitabun tauhidi ne shi ma, yana cewa duk wanda ya ɗauki hotonsa yake liƙawa ko yake mannawa a waje, Allah ya isa bai yafe ba. Ya faɗi wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ni kwa shaida ne, a gabana a masallacin Usman bin Affan, masu sai da kasuna tun zamanin kaset na rediyo da na bidiyo mai tsare sukan zo da hotunan Malam Abubakar Gumi da sauran malaman sunna a jikin kasunansu. Malam ya sa 'yan agaji, Malam Jafar, cewa duk wani mai sai da kaset da yake zuwa da kaset mai hoto a je a cire shi, kuma a ja masa kunne, in bai daina ba kada ya sake zuwa, a hana shi zuwa masallacin Uthman bin Affan sai da hotuna, a sai da kasuna. Amma yau zaka sha mamaki, malaman sunna zaka rinka ganin hotunan su a jikin 'yan adaidaita sahu, har da Malam Jafar. Kaga hoton marigayi Dr. Ahmad Ibrahim, har malamai masu rai na gaggani, ba sai na kama sunan wasu ba. To duk wanda yake yin wannan cin amana ne ga waɗannan malaman, domin su ba haka tsarin su yake ba. Idan a tsarin ɗariƙa ana yin haka, shehunnai sun halatta wa mutane, to ku sani a sunna hakan haramun ne, malaman sunna su ba su yarda ba. Dogaro da waɗannan hadisan da za mu karanta a yau insha Allah. Kuma mu sani matsalar ba matsala ba ce ta wasa. A matsalar addini babu zancen ɗaga ƙafa, babu zancen